Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na 13. Washe garin ranar da safe kuma shi da Khalid wajen case ɗin suka wuni. Jami'an suka shaida masa sun yi duk wani tuhuma, amma alamu sun nuna bata san wa ya saka ta aikin ba. Sun dai mata alƙawarin kuɗaɗe, duk da ta ce ba don kuɗaɗe ba ne, kaso 60 don soyayyata da shi ne. Ban taɓa tsammanin da a cutar da kai ba ne, wallahi Allah kuwa. Sun ce kawai duk cikin games ɗin ne, tunda kai baka sha ake son a bugar da kai don kawai a tsokane ka da safe. Ta sake faɗa mishi cikin kuka a sanda ya buƙaci ganinta. Yadda ta tsure lokaci ɗaya ta yi zuru-zuru cikin tashin hankali kawai ya sa amanna da abin da ta faɗa. Don haka tsare ta ɗin ma babu wani amfani, tunda wanda ya shirya abin yana can free. Ya bar magana, amma hakan baya nufin ya manta ne. Kowaye zai biya shi. Daga nan kuma sai suka wuce Abuja akan wani sabon kamfani da suke son FJ ɗin ya musu talla. Amma da suka je ɗin sai suka tarar da har an saka wasu a maimakon shi saboda scandal ɗinsa. Suna gudun kayansu su ƙi karɓuwa saboda shi. Da farko nuku-nuku suka riƙa musu kafin dai suka fahimci me suke nufi. Ran Khalid ya ɓaci ba ɗan kaɗan ba, musamman da ba su sanar da su ba kafin su zo. Dole dai sun biya su compensation saboda janyewar da suka yi. Shi FJ abin bai wani dame shi ba, tun da dama da tashi damuwa already. Yanzu kuma Lagos za su je nan da kwana 2. Dan ma dai yana da abubuwan da yake son yi a Katsina, shi yasa suka dawo. Da kawai za su wuce ne, duk da kyar Oga Lukman ma ya yarda su dawo Katsina. Cewa ya kai tsaye su wuto Lagos. Music festival ne za a yi, duk da dai mawaƙan duk 'yan kudu ne. Fahad ɗin ne kawai Bahaushe a ciki, kuma hakan nasara ce zai sa a sake sanin shi ko ina fiye da yanzu. Kuma duk dai saboda Oga Lukman ɗin ne yake samun duk wata dama, kama daga can wajensu har ma da nan ɗin baki ɗaya. Sai ya tuno ranar farko da ya fara tsayawa a gaban Oga Lukman akan yana son ya saka shi a ƙarƙashin industry ɗinsu, wanda Khalid ne ya kai shi a lokacin. You are good looking and young. Za mu yi ‘yan gwaje-gwaje ne kawai, idan ka yi passing shi kenan ba matsala. Ya faɗi bayan nazartar shi da ya na tsawon lokaci. Da har tunanin ko ba zai ɗauke shi ba ma ya fara yi, ganin yadda yake kallonsa. A lokacin ba zai iya fasalta me ya ji ba. Burinsa ne yake son cika. Idan ya cire mamakinsa a lokacin, zai iya cewa ba abin mamaki ba ne don Oga Lukman ɗin zai ɗauke shi a cikin sauƙi, saboda Fahad ya riga ya gaya masa abubuwa da yawa a kansa. Oga Lukman ɗin ƙanin maman Fahad ne, Yoruba ne, ‘yan asalin garin Taraba. Aure ya sa maman tashi take Kano, saboda babansa ɗan Kano ne, shi kuma Oga Lukman ya koma Legas yana neman kuɗinsa. A yadda yake ji bai wani daɗe a Legas ɗin ba kafin ya shiga industry. Dan da manaja ne saboda ƙwazon shi, kafin daga baya ya ƙara gogewa kuma da ‘yan kuɗaɗensa. Sai shi ma kawai tare da haɗin gwiwa suka buɗe nasu industry ɗin suke ɗaukar artist. Har ma mata suna da su ‘yan kudu, musamman in dai sun yi waƙa sosai, to ba sa wasa da wannan damar, za su fito da kai duniya ta san ka. Ai ko baka iya waƙa ba, tsab uncle zai ɗauke ka idan ya ganka fine fine ɗin nan haka, in ya so sai ya gogar da kai. Abin da Fahad ɗin ke yawan faɗa kenan, dai idan suka yi magana hanyar da za su bi su haɗu da Oga Lukman ɗin. Sai dai su yi dariya. Ranar da suka dawo daga Abuja, a ranar da daddare live ya ba fans ɗinsa haƙuri akan abin da ya faru. Ya kuma samu goyon baya sosai kuma ya ji daɗin hakan. Sai yau ɗin nan ya dawo Star Royal. Sai kuma tunanin yarinya ya dawo masa, duk da ba wai ya manta ba ne. Lokaci ne bai da shi. Me ta je yi a wurin? Da gaske tana bin shi ne ko kuwa? Sai ya saurin tashi zaune. Har da ita ashirin? Bai so ya yarda ba, amma kuma in ba haka ba ta yaya? Ba a cikin hayyacinsa yake sosai ba, amma zai tabbatar ba cikin kwalliya take ba kalar wacce za ta je GHC. Ba kuma gidaje a exact area ɗin da ya ganta ba. Sannan dare ya yi, duk da wani uzurin zai iya fito da ita a wannan lokacin. Shit! Ya faɗi yana harmutsa gashin kansa. Khalid ya ganta, amma bai jera ta cikin suspect ba a lokacin bincike. Tabbas ya manta, kuma abin ya matuƙar bashi mamaki. Dan Khalid mutum ne mai wayo tun asali. Whatever, ya jijjiga kai. Zan gano koma meye da kaina. Sai ya tashi kai tsaye kawai ya je wajen manaja, ya faɗi buƙatarsa akan duk sanda za a kawo abinci na wannan yarinya yake so. Sun amince, amma manaja ɗin ya faɗa masa lokacin da take bakin aiki ne kawai za a iya yin haka. Ƙarfe 7 zuwa 12, ko kuma da rana ƙarfe 12 zuwa 6. Dan a can ya kalli agogo ya ga cewar tana nan har yanzu, sai ya buƙaci abinci, kuma sai ga ta ta kawo ɗin. Abin da na je yi daban, haka ya je ta faɗa, kuma kai tsaye ta juya ta kama gabanta.
Ya rasa dariya zai yi ko kuma binta zai yi ya zaga. Ya bi ta, sai dai ya sa ta ɗaya ya zage ta in hakan ta kama. Ya gyaɗa kai kawai, zai gano, ko ma meye zai gano, a lokacin ne kuma zai goge mata wannan fitsarar da ta ɗauko. Farha. Ta ɗaga takalman ta jujjuya ta aje, ta ɗauki ɗaya kalar ma ta juya. Wai menene kuma? Umma da ke kallonta ta tambaya. Tunda ta saka ranta cewar za ta fara TikTok, ta nemi duk wata hanyar da za ta samu kuɗi ta rasa, duk iyaka tunaninta. Mina ce ta bata shawarar ta ci gaba da sai da takalman Umma, kamar yadda ta fara lokacin da take son siyan tiket ɗin FJ. Kuma da ta yi tunani, sai ta ga hakan ne kawai zai sa ta ɗan tara kuɗi. Idan ta haɗa da cuwacuwar makaranta, sai ta fara siyan ko ring light ce, kafin ta sayi waya mai kyau. Idan ya so sai ta dinga haɗa da filter da dai samu ta fito da kyau. To tana da ƙawaye da yawa kuma wasu suna kasuwa tana gani. Sannan yadda ta yarda da social media ba irin mutanen da bata cin karo da su, ciki har da 'yan kasuwa. Ta ga yadda suke hotuna da props masu kyau. Sai ta ga wani abun ma ba tsada ne da shi ba, amma an tsula masa kuɗaɗe. Kuma ta ga ana siya saboda hoton ya ɗauku da kyau ga background mai kyau. Da haka kai tsaye wajen baba ta nufa, ta nuna masa tana son take sana'a. Amma tana son kayan da za ta ƙawata hotunan ta yadda ake yi yanzu. Baba na da fahimta sosai, kuma da yake ya san yadda zamani ke canzawa da salo-salo, sai ya fahimce ta ɗin. Musamman da ya ga abu ne mai kyau za ta yi. Sai ya ba ta kuɗaɗen da ta nema don ta siyo. Umma dai na kallon ikon Allah don ta san halin Farha sarai. Ringiɗi ringiɗi ce. Ba kuma mai tabbatar da abin da take so ta yi da kuɗi wanda in ta ce a mata ba lalle a mata ba saboda bai zama dole ba. Amma da baba ya sa baki sai ta siyo mata kalar takalman da ta ce tana so. Crocs ne masu kyau, masu stones da chain a jiki, sai kuma sneakers design daban-daban kuma kaloli, kowane sample dozin. Ta ce idan ta siyar sai ta ci gaba da siyo mata sauran da ta lissafo ɗin. Ta kuma tabbatar mata da za ta maido mata da uwar kuɗin cas. Riba za ta cika mata da kanta ta siyo mata wasu, sai ta ci gaba on her own. Don ita Umma takalma da take ɗaukowa kalar 'yan 3K ne zuwa 4K. Ya yi wuta 5K. Fashion ne na soso da na fata wanda ake sa a tsakar gida ko zuwa makaranta. Da ɗago ta kalli Umma da ke kallonta tana jiran amsarta. Ta yi dariya. Ba komai fa Umma. In je gidan su Mina? Ta tambaya. Me zaki? Ke da zaki hoton takalma. Umma, akwai kalar hoton da nake son na yi da wayar yaya Abba. Allah zai yi kyau talla. Kai kawai ta gyaɗa mata. Ai sai ki je Farha, Allah ya ba da sa'a. Ta kuwa kwashi takalman abinta kaf tare da backdrop da yar artificial flower ɗinta da ta siya da kuɗin da Abba ya bata ta fice. A waje ta samu almajiri ya taya ta da ɗaukar kayan suka je gidan su Mina ɗin. Ta yi sa'a kuma yaya Abban yana gida, duk suna falon gidan suna kallon wani Indian film series wanda koyaushe Mina ɗin ke bata labarin shi. Yadda ta san Mina na son series ɗin yasa kawai ta karɓi wayar yaya Abba. Dan da ba baƙuwa bace ita a gidan. Ta fita ta jera kayanta tana ɗaukar hotuna kamar yadda ta gani a wani bidiyo a Instagram wajen matar da ta sai kaya a wajenta. Yadda za ka ɗauki hoton kayan da za ka saida. Har editing hoton ma sai da ta koya. Ta ɗauki kowanne, wasu kuma ta yi bidiyo, sannan ta zura a ƙafarta ta yi bidiyo. Ya kuwa yi matuƙar kyau, musamman da ta saka anklet ɗin da Bila ce ta bata tun cikin kyautar da ta fara mata. Sai ƙafar ta yi kyau sosai a takalmin. Duk da haka sai da ta ji dama a ce tana da fari kamar Laila, da za su yi kyau sosai. Amma ta san ko ta ce wa Laila ɗin ta zo nan a bidiyon ba za ta zo ba, don haka kawai ta ma janye tunanin. Kaga 'yan kasuwa, ta ji muryar Mama Mina a bayanta. Ta juya ta kalle ta sai suka kama dariya. Ita ma ta saka takalman aka mata bidiyo da hoto, kuma suka gama duk hotunansu da taimakon yaya Abba aka yi editing, sannan aka tura mata ta Xender wai ya fi quality hoton. Sai da ta yi sallar la'asar sannan Mina ta taya ta ɗaukar kayan har gida bayan ta matsa mamanta ta siya mata sneakers kafa ɗaya, wanda za ta dinga haɗawa da wata abaya da yaya Abba ya kawo mata tsaraba. Tana koma gida kuwa ta mai da WhatsApp ɗinta business, ta ɗora takalman da price ɗin da ta yanka musu kamar yadda ta ga ana yi. Sannan ta shiga groups ɗin da wata Sauda ta turo mata na contact gain. Ta ce mata ana samun contact ɗin mutane sosai. To za ta gwada, in ya so idan ta gama tura kuɗin, sai kawai ta goge numbers ɗin duka abinta. Dan ba za ta iya ba. Ita sana'a sansan ba ta cikin lissafinta. To amma a yanzu ba ta da wani zaɓi, za ta yi komai saboda FG. Za ta yi komai don ta haɗu da shi, don ya santa kamar yadda ta san shi, ya kuma so ta kamar yadda take son shi. Wannan shine fatan Farha. Bila. Mamma, mamma!
Ta buɗe idanuwanta da kyar ta kalli Nur da ke tsaye a kanta. "Menene wai?" Ta iya faɗa da kyar saboda baccin da ke cinta. Ta ga bakin Nur ɗin na motsi, amma ba za ta ce ga abin da ta faɗa ba saboda tuni ta mai da idanunta ta rufe. Turaren da ya shiga hancinta ya sa ta yi wani irin miƙewa ba shiri, ta faɗa ban ɗaki tana yunƙurin amai. Nasir ya bi bayanta da sauri hankalinsa a tashe. Tana kakarin amai yana shafa mata baya a hankali tare da jera mata sannu. Ta ɗago a wahalce, da kyar ta ce, "Ka je ka cire wannan kayan, turaren ba daɗi." Ya ɗan yi tsaye da mamaki, sai kuma da sauri ya juya ya fita. To turaren da lokuta da yawa ma tare suke shafawa, me ya faru kuma? Ya sake kayan ya dawo har lokacin tana tsugune, ya ci gaba da shafa bayanta har ya lafa, dan aman kan yaƙi zuwa. Dawo da ita ya kan kujerar da ke kallon gadonta ya zauna da ita kafin ya ciro mayafi a kayanta jikinsa har yana rawa. "Babe, saka mu je asibiti. Tun yaushe ne baki da lafiya?" Ta girgiza kai. "Lafiya ta kalau. Haka nan kawai ina shakar turaren ka na ji amai." "To gara dai mu je ɗin. Idan da wani abin gara a tare shi tun wuri." Ta zame ta kwanta. "Bacci nake ji sosai." Tana mamakin wannan yawan bacci nata. Ta sani ko can tana son bacci, amma ba kamar haka ba. A ce daga zama sai jin bacci? Dan tana jin sannan shi har wani baccin ya awon gaba da ita. Nasir ya ɗauki waya ya kira Dr. Sagir, amma har ta katse bai ɗaga ba. Ya sake kira, still bai ɗaga ba. Ya san yana aiki kenan. Sai ya mai da waya ya koma gabanta ya tsuguna yana kallonta. Bai san wa zai kira ba kuma, dan tun fil azal Dr. Sagir ɗin ne komai nasu. In dai ba wani abu ba ne wanda ba ɓangaren dakta ɗin ba, ya ce su zo asibiti ko kuma idan emergency ne, dan ba zai iya jira sai daktan ya zo ba. Duk da dai ta tabbatar masa ba wani ciwo take ji ba, amma zai jira ta tashi su je dai a duba ta. Idan kuma daktan ya zo shi kenan. Da kyar ya sa Nur da ke ta surutu bacci, kafin shi ma ya kwanta a bayansu bacci ya ɗauke shi. Duk wata yunwa da ya dawo da ita kuma sai ta bi iska. Sai da aka fara kiran sallar la'asar ta farka, kusan a tare ma suka tashi, kuma sai da ta yi da gaske kafin ya yarda ta ji sauƙi, ya yi alaula ya fito. "Idan an gama sallah zan wuce na siyo mana abinci, sai mu ci. Sofi ba ta yi girki ba?" Ya kaɗa kai. "Zan dai siyo kawai." To da yake ita ɗin ma tana jin daɗin abincin da yake siyo musu, sai bata wani musa ba. Kuma hakan zai bata damar warware zargin cikin ranta. Tunanin da ya ruɗa ta ta farka ma daga baccin kenan. Yana fita ta yi alaula ta yi sallah, sannan ta sake kayan jikinta zuwa doguwar riga material mai laushi, ta yafa gyalanta, ta zari ATM ɗinta kawai. A falo ta samu Sofi tana kakkaɓe kujeru. Ta ɗan yi tsaye tana tunani, sai kuma ta samu ɗaya daga cikin kujerun ta zauna, ta kira Sofi ɗin ta miƙa mata ATM. "Ki je kemis ki ce a baki PT strip." Ta karɓa ta fita, kafin ta dawo babu irin tunanin da bata yi ba. Kamar kuma Sofi ta fahimci sauri take, sai gashi bata daɗe ba ta dawo. Karɓa ta har tana tuntuɓe ta koma ɗaki. Ba yau ne karo na farko da ta taɓa yi ba. Ta sha yi a cikin tsoro a lokutan baya. Daga baya ne da ta ga dai ko ta yi negative ne sai ta tattara ta watsar. Don haka yau bai zama baƙonta ba. Hannunta har wani rawa yake. Ƙwayar idanunta tare da bugun zuciyarta kamar za su duro ƙasa yayin da ta ɗora idanunta akan layuka guda biyu tar masu nuna positive. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Zubar da shi. Ta sake nanata a karo na biyu, duk da tana da tabbacin likita ta ji abin da ta faɗa da farko. Kuma kamar yadda ta zata, tun bayan ganin sauyawa fuskar likitan daga farin cikin da ke shimfiɗa a fuskar ta 'yan sakanni kaɗan da suka wuce zuwa mamaki da wani yanayi da hargitsin da take ciki ba zai iya karanta fuskar tata ba. Likitan ta furta, "Ba zan iya ba kam. Haka kawai ba ma zubar da ciki in ba bisa larura ba." A yadda likitar ke magana, ta tabbatar ba za ta yi ɗin ba ko menene za ta ce. Don haka cak ta zari jakarta ta miƙe. "Ok, na gode." Ba ta saurari kiran da take mata ba ta bar ofis ɗin har asibitin baki ɗaya. Me za ta ce mata? Jikinta ne ko nata? Ba mata da wannan lokacin ɓatawar sam. Hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba idan ba ta rabu da cikin nan na jikinta ba. Allah kaɗai ya san da yadda bacci ya ɗauke ta jiya, kuma duk bayan wani lokaci sai ta ji ta farka saboda rashin nutsuwa. Don bayan da ta ga wannan positive ɗin ta kasa gasgata abin da take gani. A lokacin ta so zuwa asibiti, amma ta sani Nasir ba nisa ya ba, tsab zai iya riga ta dawowa. Sai ta ce ta je ina. Don haka abincin da ya kama san bai burge ta ba, don ba ta shi take ba. Kuma ganin yadda ya ruɗe da yanayinta da ƙin cin abincin ya damu su je asibiti, ya sa dole ta tattaro duk wata juriya da nutsuwa ta loda a kanta. Sannan ta ci gaba da cusa abincin da inda za a kashe ta a yanzu ba.
Ba ma za ta iya tuna me ta ci ajiyan ba. Da kyar ta samu ma ya bar magana asibitin. Yau kuma tana samu ya fita tun safe ta zaro gyalanta, don ko wanka ma bata yi ba, ta zo asibiti don ta tabbatar. Kuma bayan ta tabbatar ɗin hankalinta da nutsuwarta suka ƙara hargitsewa. Ina, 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 sam, ba za ta yi wani ciki ba gaskiya. Ko kaɗan babu shi a tsarin jadawalin da ta tsara. Ba don ita ba ma, saboda Nasir za ta rabu da cikin nan. Shi yasa ba za ta taɓa barin ya san da shi ba, balle ya sa rai. Tana fita motar ta shiga da tunanin ina za ta dosa kuma. Tafiya ta ci gaba da yi, cikin sa'a ta hangi wani signboard na clinic. Ba tare da wani tunani ba ta yi tambaya, ta ƙarasa. A reception ta yanki kati, ta ɗan yi zaman jira ba da yawa ba, kasancewar private ne, ba mutane sosai. Har aka kira ta ta shiga, kai tsaye ta faɗa likitan buƙatar ta. Haka shi ma kai tsaye nuna mata ba za a yi haka da shi ba. Ya ƙara da cewa gara ki nemi uban yaron ku yi sulhu. Ya san me ake ciki, kar ki je ki cutar da kanki ke kaɗai. Shi yana can bai ma san kina yi ba. Cikin zafin rai ta katse shi, ba tare da ta yi duba ya kusa haifarta ba. Kai yanzu ka ga na yi kama da wacce za ta yi cikin shege? Karuwa. Kalmar da ta shiga cikin kanta ya sa sauran magana ta ta datsewa har wani duhu take gani. Shi kuma likitan ya girgiza kai. Idan kina da aure ma ba zan cire ba ba tare da izinin uban yaro ba. Next! Ya ƙarasa faɗi yana ɗaga murya don a kira masa patient ɗin da ke gaba. Bila ta saɓa jakarta ta fito. A hanya ta gangara ta tsaya, ta rasa tunanin me za ta yi. Ita ba wasu ƙawaye ne da ita ba, yawanci duk 'yan social media ne. Ga wata ɗaya Munira, ita kuma tunda aka yi wa mijinta promotion suka koma Abuja. Sai ya nemar mata admission School of Nursing. Don haka koyaushe ƙorafin rashin lokacin zama su yi hira ko video call take. Ita kaɗai ce ta san duk wani abu da take ciki, duk da ba a komai take goya mata baya ba. Munira na ƙoƙarin ganin Bila ta manta baya ta fuskanci gabanta. Balle da ba wai tana cikin walwala ba ne ko rashin jin daɗi. Sai dai ita wannan shawara ba ta shigarta. Kuma ba ta fasa faɗa mata duk sanda ta shirya wani abun don tana son Munira har ranta. Ta so koma me a yi shi a asibiti a gama hankalinta zai fi kwanciya, babu wanda ya ji babu wanda ya gani. Amma da alamu hakan ba za ta samu ba. Kuma ta sha jin cewar likitoci ba kowa ke tsoron Allah ba. Da sun ga kuɗi ko alamu za su yi maka yadda kake so. Amma a duk asibitin da ta je, ko alamar fuska za su karɓi wani abu a hannunta ba ta gani ba. Ita kuma a halin yanzu ko za ta mutu sai ta rabu da cikin nan. Ko da za ta tsaga cikin gida biyu ne ta wanko abin da ke ciki. Muniran ta kira, ta koyi sa'a ta ɗauka a bugu biyu. Ka ga masu ƙasa, sai yau ake jinki? Munira ta faɗa daga can. Dan murmushin da bai kai mata ko ina ba Bila tai, kafin sama sama suka gaisa. Faɗa min zaki maganin da zan sha ciki na ya zube. Wani salati da ta fasa mata a kunnuwa sai da ta zare waya tukuna ta mayar. Kuma kafin Munira ta fara mata karatun da ta saba, ta tare numfashi ta da faɗin ba fa shawara na zo nema ba. Abin da ya sa ma na tambaye ki, ta bayyana mata yadda bata samu nasara a duk asibitin da ta je ba. Ta ci gaba, idan ba za ki faɗa min ba zan bi wata hanyar Munira, ko da yana nufin ƙarshen numfashi na. Ta san halin Bila sarai, ko bata faɗa mata ba sai ta nemo wata hanyar. Da haka kawai ta faɗa mata ba da ranta ya so ba. Ta kuma tura mata maganin da za ta sha bayan ya cire da suka gama wayar. Hankali kwance ta je famasi ta siya maganinta ta koma gida. Abincin da Sofi ta dafa ta sa ta kawo mata, ta ci, sannan ta sha maganin ta haye gado ta kwanta, tana jiran result. Tunanin rayuwarta ya fara hasko mata. Babanta Malam Lawan Bahaushe ne da yake zaune a ƙauyen Rawayo a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Dutsen Ma ta jihar Katsina. ‘Yan uwansa duka maza ne, Muntari shi ne babban yayansu, sai Idrisu, sai shi na uku, sannan autansa Ayuba. Muntari da suke kira da yaya babba, shi ne kawai yake aikin gadin makaranta a cikin garin Dutsen Ma. Su kuma duka a nan suke sana'o'insu tare da iyalansu. Malam Lawan sana'a shi noman albasa, sai kuma almajirai da yake koyarwa tun yana saurayi. Malam Lawan ya yi auren fara a nan cikin Rawayo da matarsa Habi. Sai dai kusan shekaru 3 babu labarin haihuwa, yayin da aka saka mata ido da habaice-habaice. Dan ma dai Habi kalan matan nan ne masu baki da tsananin faɗa. Tashin hankali da masifa kuwa duk tarasa take yi hannu biyu. Shi yasa ba a yi a gabanta sai dai magana ta dawo mata. Don kuwa ta dawo ba ta jin komai za ta zura takalmi ta iske mutum har gida ta wanke shi tas ta dawo. Da haka ne aka shafa mata lafiya, da har Malam Lawan ɗin ma an fahimci shakkar ta yake. Tunda har aka shekara 5 ya kasa maganar ƙaro aure duk kuwa da yadda ake matsa mashi akan haka.
A cikin shekara 6 da aurensu, Allah ya Malam Lawan ya samu mata. Kusan ma a ce haɗi ne daga wajen wani abokin cinikayyarsa Sani, wanda ke zuwa daga Kurfi yana saran albasa. A cewar shi iyayen yarinyar Fulani ne masu yawo, amma sukan ɗauki lokaci sosai a duk sanda suka zagayo garin Kurfi. Ya yaba da halayen yarinyar da yake masa tayin. Wasa-wasa tun yana doje maganar, har dai wata rana Sani ya zo da yarinyar. Kyakkyawa ce sosai, tana da ɗan duhun fata da dogon hanci da ɗan ƙaramin jikinta kamar na Fulani. Yana ɗora idanunsa kuma ya ji baya son rasa ta, da haka ya amince da auren. Ya tambayi sunanta ta ce Hauwa'u. Bala'i, tijara, masifa, ba wanda Habiba ta yi ba akan auren. Har Malam Lawan ya so fasawa, sai dai da yake Allah ya ƙaddara matarsa ce, to sai abin ya yiwu.
To masu saurare, mun ɗauko labarin Tushen Bila. Amma za mu kwana a nan? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.